Supportocinmu na Gurmaɗa da Kudu da Jamus, da Allah mu ma mu ba da haɗin kai ga yadda muke supportar damben. Da Allah mu rinka ba da haɗin kai sosai, muna biyan kuɗin gate ko nawa aka sa, in dai bai ƙaryan mu ba, in Allah ya yassare muna, to da Allah mu yi ƙoƙari mu rinka biya. Kuma mutum idan ya zo da abin da kaɗan ne ya rage, ƙarhi ne bai kai ba, za a iya karɓa. Wannan dai an san dai ai ya biya, yana kishin wannan abubuwan, ko ba haka ba ne? Amma ka zo ka ce wai kai alfarma gare ka, shi a wannan harkar ba ta da wata alfarma, saboda ɗan dambe duk yadda kuke da shi yana iya zagin uwarka, yana iya zagin ubanka, saboda kan wannan kuɗin abincin da kuɗin gate, wannan kuɗin gate ɗin. Kuma a wannan kuɗin gate ɗin ne ake samu wani abu za a aji ƙungiya, za a aji ɗan dambe. Ɗan dambe aje shi fa, gaskiyar magana sai ka shirya, sai ka shirin ƙwarai, saboda aje ɗan dambe ba wai ba a baki ba ne, sai ka tsaya ka kula da haƙƙi ne yadda za ka kula da haƙƙin waɗanda za ka aje. Kamar duk da ba dabba ba ne, mutum ne kamar kowa. Yadda za ka aje shi, yadda za ka aje, kamar yadda za ka aje mata aure, ka kula da ita, abincinta, abubuwanta, to shi ma haka ne fa ɗan dambe, ko ba magana gaskiya ba?
A ɗan ƙarami, in Allah so na san wannan saƙon zai kai yadda ake buƙatar ya kai, saboda duk wani makallacin dambe, musamman matafiya dai da sauransu, za su ga wannan bidiyon namu. A ɗan ƙarami, akwai wani ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa wanda yake Gurmaɗa na ji da shi.
A ni ne kenan.
Bahagon Mai Takwasara. Ya ba da goron gayyata ga 'yan dambenku na ɓangaren Jamus, kuma yana sa ran goron na ya kai hannun ɓangaren 'yan dambenku na Jamus. Me yasa ba su karɓa wannan gayyata ba?
Ta zuwa ina?
Bahagon Mai Takwasara ce yanzu shina gida Birnin Kebbi. Ya ce bai ɗan samun fita. Ya ce amma 'yan dambe kusan baƙin ciki suke mai. Yana Birnin Kebbi bai da abokin dambe, amma kowa ya ƙi zuwa. Ya ce yana ba da goron gayyata, don Allah don Annabi a halarce shi gida Birnin Kebbi. An ga 'yan damben ku na Jamus, kowa ya ƙi zuwa. Ku kun ka hana su ko ku da ra'ayin kansu ne?
A magana wai mu mun ka hana su zuwa ko kuma wannan duk magana goron gayyata da ya kawo ba shi ba ne. Na gaya ma Birnin Kebbi yanzu suna kawai ta yi, amma ba wani dambe ake cikinta ba.
Birnin Kebbi ana dambe.
To ana dambe, amma ai ba wani dambe ba ne. Na gaya ma duk jami'a yanzu, duk duniyar dambe ba inda ta kai Kano. Kano, Mararraba, Katsina. Duk duniyar dambe yanzu ba inda kai waɗannan. Can mun ka san ana dambe.
Birnin Kebbi ba dambe?
Birnin Kebbi damben da suke ba wani dambe ba ne. Dambe turmi biyu an raba, turmi uku an raba. Kana gani wa Kano sai an yi turmi huɗu, biyar, shida.
In na gasa ne ba?
Eh.
Sannan ko a turmi ɗaya ana kisa.
To mun san da wannan, amma mu mun san dai inda dambe, duk wani abu da zai yi can can gida ne, mun san za a yi wani wasu abubuwa. Duk da ku mu Gurmaɗa, Gurmaɗa mun san mu gane gaskiyar magana ga magana, duk da tun ba mu mun san Gurmaɗa.
Ok, saboda cutar da kuke zargin suna yi ita ce ta sa ko ka hana 'yan damben ku zuwa?
Eh, ita za ta hana Eh.
To wannan za a iya cewa kun ji tsoro ko me?
Ba magana tsoro ba ne. Ai abokin sana'a kaka cutar da shi, ya gobe a ce bai hita ba, jibi a ce bai hita ba, gata a ce bai hita ba, kaga wannan ka cutar da shi.
Baka tunanin wannan zargi kake yi?
Ba maganar zargi ba ne.
To wasan ka cutar suwa?
Mu mun san waɗanda an hana musu dambe, sun akwai waɗanda An nakasa su saboda guba.
An nakasa su kenan ko me? Dawa Dawa?
A waɗannan ai ba su lisu ba.
Gaya mana mutum biyu.
A waɗannan ai ba su lisu ba.
Gaya mana mutum biyu daga ciki.
Ko ɗaya ban iya gaya muku, amma dai ba su lisu ba, mun san.
Kuma Gurmaɗa suka nakasa su?
Waɗannan Gurmaɗa ne, mun san suna
Birnin Kebbi suka je suka nakasa su ko wani wuri suka haɗu da su?
A to ka san ba wai Birnin Kebbi ko ina, shi Gurmaɗa duk inda ka buge shi, to duk duniya yana baƙin cikin bai ma mugunta ba. Shi ba ma buge kai ki so ya bai, ya buga ma abin da zai halakar da kai.
Baka tunanin zargi kake kuma kana ɗauka haƙi akan su?
Ba magana zargi Ba magana zargi, ka kula da dan ai ka san akwai lokacin, bari ma in kawo ma misali akan Bagon Wando.
Bagon Wando wangar na sani.
Eh, Bagon Wando. Ka san ai ya riƙe Alaba.
Me ya faru? Na sani.
Sannan ka san ya zo nan Ogere ma ya riƙe Ogere.
Ogere ya yi dambe Ogere. Abinda ake nuhi da riƙe Ogere, ka gane?
Ya yi dambe Ogere.
Ba wai ina ciki ne ba ko ina cikin Gurmaɗa. Abinda ake nuhi da riƙe gida. Idan ka riƙe gida, ka zama mai masaukin baki, kowa zu ya faɗi.
Gaskiya ne.
Shi ake nuhi da riƙe gida.
To ai ya zama mai masaukin baki a Alaba.
Ka ce na'am, na yarda da wannan. To ka ce min Ogere ya zauna Ogere, ya buga dambe Ogere. Me ya faru da shi Ogere da tsaya buga dambe?
Misali, bari ma in kawo ma na Alaba ɗin da ka ce nan bai riƙe nan ba.
Na'am, ina Na'am.
Na san dai ya zauna nan. Ko ba haka ba ne? Amma ko nan ya yi dambe iya dambe. Amma ka kula da abin da ya a Alaba.
Ina sauraron ka.
Alaba, Bahagon Uwan ya daɗe bai faɗi ba.
A Alaba?
A Alaba.
To me ya faru da shi ran da ya faɗi?
Ranar da ya faɗi, dambe ne da waye ko a gurin ma, na manta yaron nan wallahi.
Mugun kashi ya mai kome?
Gabana ba wai mugun kisa ya mai ba. Amma guba ya buga mai. Tun a lokacin nan Bahagon Ondo bai ƙara lafiya ba.
Har yanzu?
Sai da Bahagon Uwan da ya je hutu na kusan wata 2. Bahago ya tafi gida, sannan da ya jira ma ya dawo. Amma Bahago sai da ya je kusan hutun wata 2. Mu gaban mu an kai lokaci.
Ina zuwa. Kai ba ɗan dambe kake ba.
Eh.
Makallaci dambe kake.
Eh.
Ya aka yi kasancewa guba ta buga mai? Shi rashin lahiya babu na Allah da Annabi, sai dai sai an sai an ji an wa wani mutum wani tsibbo ko su dabaru.
Akwai na Allah da Annabi. Akwai na Allah da Annabi, amma ita guba ta danganta ga abubuwan da za ka yi gani ka san guba ce. Duk da ba yawa muke muna kallon damben ba.
Misali, tambaya Na'am.
Ka ga dai abu na farko, ita guba in an buga ma ita, za ka iya kama rama har ta canye ka.
Na'am.
In ba ka ta san mata tsaye ba. Sannan za ta iya sakan ma ƙuraje a jikinka.
Na'am.
Kowane lokaci jikinka ba sadda za ka gan shi babu tambo, yana ruwa sosai. Ka san akwai waɗannan abubuwan ko babu?
Yanzu cikin ƙuraje da ka faɗi, wayanda guba take sawa mutum shi ko kuma rama, cikin biyu ɗin nan wani Bahagon Ondo yi?
A Bahagon Ondo ya yi rama sosai oba.
Rashin lafiya, duk wanda ya riga ya kwanta rashin lafiya sai ya yi rama.
Ai ba wai, ai a lokacin ba kwanciya ba. Duk da ba wai dare da rashin lafiya ya.
Ok, yana tsaye bai waɗe ba kuma bai lafiya ba kenan.
Gaskiya ne. Bahago kuma ya dole dambe ya hita hannu ne. Dole dambe ne ya saki ya sakai. Sai da ya je gida ya samu lafiya, Allah ba shi lafiya, ya dawo wannan. Sannan na Alaba nan Ogere ma, in baka manta ba, an yi wannan. Lokacin da sun kai dambe da Bahagon Mai Takwasara. Bahagon mai ya buge Bahagon Mai Takwasara, ya buge shi. Shi ma Bahagon ya buge Bahagon Mai Takwasara. Ranar da ko yawa Bahagon Mai Takwasara fayar da rai, shi kuma ya mai tiri da rai. Ka san wannan damben da A fire direct plate.
Me ake nufi da fire direct?
Shi kuma ai nashi, ai ka san wannan ba na wannan nashi bai yi munin nashi ba.
A dambe Ogere muna magana, ya kamata ka ɗan ɗebe son zuciya ko son kai.
Gaskiya ne, ba magana wai son kai ko.
Ko ba haka ba? Saboda duniya take kallon mu.
Na sani.
A damben da duk za a yi Ogere, ba wani dambe da za a bugawa wanda ban je ba. Idan ma akwai damben da zan bugawa, za a buga wanda ban je ba, cikin kashi 10, to kashi 1 za a buga wanda ban je ba, kashi 9 ba wanda ba zan je ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ka zan ka faɗin gaskiya ga al'amarin da ya faru.
Gaskiya ne.
A damben da suka yi Ogere, yan Gurmaɗa ba za su zo su buɗe gaba ba su ce wai su ga su su ne a ɓangaren Bahagon Mai Takwasara.
A wannan damben?
Sannan Jamus ma ba za su ce haka ba, saboda me? Damben su Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Ondo mugun dambe ne.
Kowa na kashe kowa.
Saboda ni wannan dambe, da a ce ni mai hana dambe ne, ni ina iya ɗauka wani abu in ba su in ce ku yi hankuri da wannan damben, kamar irin yadda ake hana wasu dambe.
Gaskiya.
Saboda damben su shine wanda yau in Bahagon Mai Takwasara ya bige Bahagon Ondo, gobe Bahagon Ondo yana ya ɗauko fansa.
Gaskiya ne.
Damben ma ba damben ɗiba takaici ne ba, damben sa takaici ne.
Gaskiya ne.
Sannan za ka iya ganin Bahagon Ondo yau yana iya Bahagon Mai Takwasara yau da gobe, shi ma gobe yana iya mai yau da gobe.
Gaskiya ne.
Da haka a damben da sun karen kai Ogere, wannan damben kawai dai sai dai a ce alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Amma kai ka ce wai wani yawa wani filaf ko kuma me ma, to mabiyan mu za su iya bibiyar wannan channel namu, damben da an kai Ogere tun daga farkon kafa damben na har ƙarshe ne, duka yana nan kan channel ɗin nan.
To yayi. Ai ko duk wanda ya duba ya gani ya san wannan damben, ya san kai ka dai ga wannan damben, kai ka san ina ina.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.